Mutane mun samu saƙonni daga mutane da dama, abubuwa da aka yi na ta'addanci, an kashe mutane, ina ji wasu suna cewa 30, amma TRT Hausa tana cewa mutanen sun kai 50, kuma duka suna sallah a cikin masallaci, 'yan ta'adda suka ji suka farmake su a sallah asuba. So yanzu kaga wayanda suke wannan ta'addancin su ne fa ake kira ake cewa su zo a sulhu da su. To yanzu wannan da wani irin fuska za ka kalli Ubangiji mutane suna sallah ka kashe su? Wace irin tuba za ka yi Allah ya karɓa? Ko kun fahimci abin da kyau? Mutane suna sallah, in ba ƙin Allah ba, in ba faɗa da Allah da faɗa da addinin Allah ba, in ba zunguro fushin Ubangiji ba da neman fitina, ai babu dalilin da zai sa mutum duk haukan shi ya je ya kai farmaki masallaci, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ko yaƙi kuka je gari a matsayin ku na masu jihadi, kar ku taɓa coci, kar ku kashe mutanen da ke coci, in ji manzan Allah. Ya ce kar ku taɓa masu bauta a coci, kar ku kashe, kar ku rushe coci, in ji manzan Allah. Wannan ma yaƙi da ake ma na jihadi na neman shahada da musulunci ya yarda da shi bisa ƙa'idoji da kwamanda da sharuɗa da komai, amma manzo Allah ya ce ba a kai hari coci. Amma yau wani ne zai je kai hari masallaci, da ka duba masallaci da jini ya cika masallaci, mutane suna sallah ka kai musu hari. To wani irin jawabi za ka yi ka gamsar da mutanen duniya cewa waɗannan mutanen da gaske suke so a samu zama lafiya da su? Don wannan ya wuce faɗa da ma mutane ko wata ƙabila, faɗa da Allah ne, faɗa da Allah ne. Kuma duk mutumin da yake wannan, kai ka san ko giyan wake ka sha, ka san Allah ba zai bar shi ba, Allah ba zai bar shi ba. Kuma shi Allah ba a ci mishi bashi. Wallahi ka ci sai ka biya, ka ci sai ka biya. To saboda haka wayannan abubuwan da suke faruwa suna buƙatar addu'o'i. Kuma mu kullum abin da muke faɗi shine mutumin da ya san yana yankin da akwai matsalar tsaro, to siyan makamin kare kanka ya fi siyan buhun masara, ya fi siyan buhun shinkafa, ya fi siyan waya, ya fi siyan komai a wajenka. Siyan makamin kare kanka ya fi wa'innan abubuwan muhimmanci. Saboda duk wani uzuri da zaka ba wa gwamnati ta kare ka ba ta shirya kare ka ba. Domin in gwamnati ta shirya kare mutane, abin da ya kamata ta yi shine duk local government ɗin da aka san cewa yana hannun 'yan bindiga, a tura sojoji su zauna a garin. Ko ba haka ba? Ba wai su je ma su yi, tunda ana cewa suna cikin daji ba a san inda suke ba ko? To a tura sojoji su zauna a local government din, su yi gadin mutane. Ba mutanen garin ba su da wannan hakkin? Suna da wannan hakkin. Duk karin da za su kawo garin, in suka tadda sojoji sai a yi ba ta kashi. Domin dai a irin training ɗin sojojin Najeriya, kana kallon soja yana kallon ka, da wala kai defeating nashi. Da amma duk maganganun da ake yi, don mai magana su ce sun fi mu fahimtar aikin su ne ko? Ko ba ku gane me ake ciki a tsaro ba. Kuma suke yi jawabi da za a gane. Sai a ce ba a gane ba, kuma an ƙi a yi jawabin yadda za a gane. Amma abin ya wuce da ake. Wannan sai ka ce Isra'ila ba ita ke kai Buhari ban masallaci ba, ta kashe mutane, ta kashe masallata, ta kashe kowa. Domin bambancin wa'innan ta'addancin da wannan? Wasu irin mutane ne wa'innan mutane, bai kuma suke nema? Na gaya muku ɗaya daga cikinsu ya taɓa kira na daga satin da ya wuce, saboda ya ga karatu da na yi game da issue ɗin bandit bandit ne, wai ai cutar da su ake yi. Eh, wai an cutar da su ne suke ɗaukar. Na ce shekara nawa kuna ɗaukar mataki, kuna kashe mutane, ba ku gama ba, ba ku gama ramawa ba. Shi yana ba su kariya ne, ai in Fulani ne yan uwan shi. Na ce haba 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 haba. Ai ko Ka'aba Allah yana cewa wa man dakalahu me kana amina. In mutum bai tsira a wani guri ba, ai ya tsira a ɗakin Allah. Ya tsira a ɗakin Allah. Kuma mutane suna sallah. To da Allah yanzu su waye da hasara? Su wanda suka yi kisan su ne da hasara. Dan duk mutumin da aka kashe yana sallah, wallahi yayi riba. Ku da kuke tsaya shine ku ne abin tausayi. Dan kun ɗauko kanku laifin da ba za ku iya saukewa wallahi. Da ku da hukumar da ta sa muku ido kuke abubuwan da kuka dama.
Yanzu ka duba gwamnan Zamfara, zamu Katsina, a cikin wannan yanayi ya gudu ya tafi, ya bar, ya tafi wa ƙasar waje, ya je hutawa. Kai yanzu a baka shugabanci ka je hutawa, me za ka yi? To dama aiki me kake yi? Hutawa? Jahanka ana kashe mutane, innocent people, jini na zuba, al'umma suna tagayyara, sun rasa gidajensu, har yau wasu su da gidajensu shekaru nawa, ba noma ba kaza, wai ka tafi hutawa. Kana matsayinka na gwamna ka je hutawa? A gaskiya akwai aiki, akwai matsala wallahi. Kuma yanzu mutum bai jin kunya ya sake fitowa takara ko ya ce a zaɓe shi. To su waye za su zaɓe ka bayan ka kore su daga local government? Su waye masu zaɓen? Yanzu titi bai da muhimmanci a Katsina. Duk wani abin da kake tunani bai da muhimmanci a Katsina in banda abin da ya shafi tsaro. Haka Zamfara, ko ina da ka sani akwai insecurity. To babban primary assignment da ke kan shugabanni shine su samu su da tsaro. To Najeriya komai ka rasa, ka rasa ruwan famfo, ka yi haƙuri, ka rasa wutan NEPA, ka yi haƙuri, ka rasa titi, ka yi haƙuri, ka rasa makaranta, ka yi haƙuri. Wai a baka ka rayu ma ba za a baka ka rayu ba. To daga ina za a fara? Su kuma mutane sai su zauna a ta kashe su kamar tumakai. Kuna jira gwamnati ta ba ku kariya. Kuna yankuna da akwai wannan matsalar insecurity. Jihadu difa'i wajibi ne. Shi fa jihadi na kare kai ba ɗauke wa ko mace ba. Kowa idan an san 'yan ta'adda na kawo farmaki gari ba sa bambance kowa. To a nan musulunci ya ba wa kowa dama ya mallaki makami, duk wanda ya zo yau kanka kai kukan kura ku yi shahada tare. Jihadu difa shine ba komanda ba kowa shine komandan kansa. Mu dai duk kiran da za mu yi, mu yi abin da za mu yi. Kawai abin da ya rage mu kira zuwa ga mutane za mu ci gaba da yi. Ku nemi hanyar da za ku wa kare kanku. Amma duk wani kira da ya kamata a gwamnati a yi. Allah ta'ala ya mana sabati. Allah ya zaunar da mu lafiya. Wayanda suka rasu Allah ya gafarta musu. Wayannan 'yan ta'adda inda masu sauran tuba a cikin su kuma tuban za ta yi amfani gare su da al'umma, Allah ka ba su daman tuba su aje makamansu. Wayanda ba su da rabo, so Ubangiji ta'ala muke roko kaka kara musu koda sakan ɗaya ne. Allah kai mana maganin su. Allah ya hore mu da yawan maimaita irin wa'innan zikirorin, wanda wannan zikirorin sun fi ‘ya'ya, sun fi dukiya, sun fi duk abin da kake tunani na duniya, wanda Allah ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Ko Allah ya ce kaga wannan albaqiyatu salihat din sun fi dama. Aya ta fara da almalu wal banun zinatul hayatid dunya, ko ‘ya'ya da dukiya, Allah ya ce wa'annan su ne kawan duniya. Amma wannan albaqiyatu salihat din Allah ya ce sun fi alheri da lada fiye da duk abin da aka ambata, sun fi duk wani abin da kake tunani zaka samu na duniya. Manzo Allah ya ce ku dinga yawaita maimaita albaqiyatu salihat. Menene albaqiyatu salihat? Manzo Allah sai ya fassara, shine ku dinga yawan tahlil, shine la ilaha illallah. Ku dinga yawan at-takbir, shine Allahu akbar. Ku dinga yawan at-tasbih, shine subhanallah. Ku dinga yawan alhamdulillah, shine ku dinga yawan maimaita alhamdulillah, da kuma wala haula wala quwwata illa billah. Wanda yake wayan maimaita wannan to ya dace da albaqiyatu salihat. Shine yadda zaka yi shi shine kace Allahu akbar, la wala ilaha illallah, sannan wa subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Manzo Allah ya ce wa'innan sun fi dukiya da 'ya'ya alkhairi a wajen Allah, sun fi dukiya da 'ya'ya tasiri, da duk wanda yake yawan maimaita su, to ko shakka babu zai ga canji a rayuwarsa, kuma zai ga canji a imaninsa, zai ga canji a lafiyar jikinsa, zai ga canji a kwanciyar hankalinsa. Saboda babban hanyar da mutum zai samu tsira, babu wani hanya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa mutum yake iya samun tsira daga sharrin mahassada da shedan, wallahi kamar zikirin Allah. Annabi ya ce ban ga wani abin da ke tsiratar da mutum daga azaban Allah kamar zikirin Allah ba. Ban ga wani abu kamar sa ba. Kulla mana wannan ƙofa. Kulle mana shi. Wannan abin ko mu tsaya ku gama tukunna. Kulle mana ƙofar nan.
Ya yake daukewa ne? Ku ɗauko ɗayan mana in ba zai ba. Ina ɗayan da kuka gyara? A ɗauko shi mana kawai in ba zai wannan zai dungo yaron sallah kafin ku gama gane kanshi. Za ka bayyana attraction namu yana lalata mana ɗauka. To yayi? To mun gane albaqiyatu salihat? To shine yawan maimaita Allahu akbar, sai me? Sai la ilaha illallah, subhanallah wal subhanallah walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Ka dinga, annabi ya ce ku dinga yawan maimaita shi. Kaga annabi bai ba da wani limit da zaka dinga yi ba. Shi yasa a cikin zikirorin akwai wanda aka ba da limit din yadda zaka yi, akwai wanda kuma ba a baka limit ba. Wanda ba a baka limit ba baka bukatan counter, baka bukatan carbi. Wanda aka baka limit to kana buƙata ka irga. Kamar wanda muka faɗa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. So nawa? So 100. Kaga wannan kana buƙata ka irga. To annabi ya ce wanda yayi wannan yana da abubuwa huɗu. Na farko za a bashi ladan yayin ta wuya 10. Na biyu za a bashi ladan me? Karan ji ko kuna riƙe karatu. Ɗaya ɗaya. Za a kare shi daga safe zuwa dare. Biyu za a kankare mai zunubai guda nawa? Ai an faɗa adadin. Manya 10. Sai me? Saura ɗaya. Eh? Za a ba shi ladan manyan ayyuka guda 10. To kaga an ka riƙe wannan zikirin ka ganka a wuta tabbi, to shirka kai. Amma ba abin da zai saka je wuta. Allah ya tsare mu. To ga wata falala wanda shi kuma ba zikiri ba ne, na filfili ne. Ka san ana hada da abubuwa ne. Akwai ayyuka na aljawari, akwai wanda zaka yi lafazi ne, akwai kuma ayyukan da gabanka ne za su ringa yi. To wannan za mu magana ne akan annawafil. Yana da muhimmanci matuƙa wannan karatun na yau. Faslun fi nawafilil khairi. Fasali rarrabewa akan nafilfili na alkhairi. Mala ya ce wa yanbaghi li talibin najati al mudawamatu ala fi'l sunani war rawatib. Yana kamata ga mai neman dawwama akan mai neman tsira da dawwama akan aikin sunnoni wanda suke na rawatib. An ce sunnoni na rawatib, abin da ake nufi shine me? Shine wato kamar in ka'idar da azhar akwai nafilanta, la'asar akwai wa? Akwai nafilanta, haka magariba ita ma akwai wa? Karaka'atai fajiri, kamar raka'atul fajiri. Wa'innan suna daga cikin sunnoni na rawatib. Wa sittu raka'atin lidduha, da raka'a shida na walha. Wa arba'in qabla adh-dhuhri, da raka'a huɗu kafin ayi sallar azhar. Ana kiran sallar azhar kai nafila raka'a huɗu, ba ana nufin kai hudun a jere ba, an kai biyu ka sallame ka tashi ka kara biyu ko. Wa raka'atayn ba'dahu, da raka'a biyu bayan wa? Bayan azhar. Wa raka'atayn qabla al-asr, da raka'a biyu bayan la'asar, kafin la'asar, dan ita bayan la'asar ba a yin nafila. An fahimta? Wa raka'atayn ba'da al-maghrib, da raka'a biyu kafin magariba, an bayan magariba kai. Kafin magariba akwai sabanin malamai, akwai wanda suke ganin bai babu halaccin ko kuma an karhanta yin nafila kafin magariba, sai dai bayan ta shine abin da yafi zama sunna. Amma akwai wanda suke ganin ya halatta. To amma abin da yake tabbas shine bayan magariba ko. Wa qiyamil layli, da kuma qiyamil layli, wa huwa khamsu taslimat, wato sallama biyar ne baki ɗaya. Wa ba'daha ash-shaf'u wal witr,